Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Na guje wa rantsar da Abba Gida Gida saboda gudun rikici. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ƙarin haske kan ƙin halartar rantsar da Abba Gida Gida. Ya ce ya ƙaurace wa rantsar da sabon gwamna saboda tashin rikici tsakanin magoya baya. Ganduje ya ce yana da yaƙini kan shugabancin Bola Tinubu, kuma idan aka ba shi mukami ba zai ƙi karɓa ba. Da yake hira da BBC, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ce ba shi da wata matsala da sabuwar gwamnatin Abba Gida Gida. Miƙa mulki ya kasu gida biyu: na farko, miƙa muhimman takardu da bayanan ayyukan gwamnati, wanda ya ƙunshi ayyukan da aka gama da waɗanda ake kan yi, da kuma baiwa sabuwar gwamnati shawarwari. Na biyu, bikin rantsuwa idan gwamnati mai barin gado da gwamnati mai zuwa suna da bambancin jam'iyya. Ba dole na halarci rantsuwar ba saboda gudun rikici tsakanin magoya baya. Yayin da aka tambaye shi ko ya halarci rantsar da Bola Tinubu don neman mukami, gwamna Ganduje ya ƙara da cewa, "Ban zo nan don neman mukami ba, amma idan aka naɗa ni a wata kujera zan karɓa. Ina da ƙwarin gwiwa kan Tinubu, kuma za mu taya shi addu'a da goyon baya domin mutane sun zaɓe shi ne kan nasarorin da ya samu a baya." Dangane da saɓanin da ake gani tsakaninka da Abba Gida Gida, Ganduje ya ce duk shaci faɗi ne, kuma yana da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da sabuwar gwamnatin jihar Kano. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto.